Wani shari'a ne na aure, saɓani suka yi, sai ta zage shi. Da ta zage mijin, sai ya sake ta, sai ta tafi. Iddanta ya zo ƙarewa, sai ta yi nadama, sai ta fara bashi haƙuri don ta haura wata 2 a waje. Yaƙi duk lokacin da aka mishi magana sai ce ai tun da ta zage shi ba zai iya zama da ita ba. To sai suka zo suka same ni, suka ce ko da a yi mishi nasiha. Sai na karɓi numban wayansa, sai na kira shi, na ce mishi ina so in zo in same ka. Ya ce a'a malam, zan zo ne. Ya zo, ya taho da 'ya'yanta guda biyu wadda ta tafi ta bar su a gida. Ɗaya ya kai shekara 7, ɗaya ya kai shekara 10. Bayan ya gabatar da dukkan bayanan da ya gabatar, yana ta maimaita ta zage shi. Sai na ce mishi wannan yaro da yake jikinka yanzu watansa nawa rabonsa da ya gama mansa? Ya ce mun ya haura wata 2. Na ce to idan zaginka da ta yi kotu aka kai ta, kotu ta mata hukunci, hukuncin zaginka shine a haramta mata ganin 'ya'yanta na wata 2, an mata hukunci ko ba a mata ba? Ya ce an mata. Ita fa uwa ba yaro ƙarami da yake binta duk inda za ta je ba. Kai da girmanka da gemunka da 'ya'yanka, inda mahaifiyarka za ta yi laifi a ce horon da za a ma mahaifiyarka shine wata 3 kar ta ganka, wallahi an mata horo. Da girmanka a ce horon da za a ma mahaifiyarka ta yi laifi a ce hukuncinta kar ta ganku ko 'ya'yanta wata 3, wallahi an mata hukunci. Bare yaron da ba zai iya rayuwa ba sai da ita. Duk inda ta tafi a duniya da shi zai iya zamansa lafiya kalau ko bai ganka ba, amma kai ba zai iya zama da kai bai ganta ba kuma ya zauna lafiya. Sai ce mu malam na dawo da ita. Yaron ɗan shekara 10 ko shekara 12 nan wallahi sai ya fashe da kuka, sai ya riƙe uban yana cewa babu na gode, abba na gode. Har ya san an dawo mishi da uwarsa an taimake shi. To amma shi lokacin da yake ɗaukan zafin, shi zagin yake kallo.